المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت إلا الأولى راكية كافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم يا هاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي قائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ عيدي لنا بهذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك بأحمدا وفاتحا ومحمدا وسيدا وبحق قدره عندك يا شج كزيشو، نسألك يا ربي أن ترضى بنا وأن تؤدينا ما نتمنى وفوق ما نتمنى في الظاهر والباطن. Yau muna zama na 174. Wancan mun tsaya akan martaban ahadiyya. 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 Yau za mu yi magana akan tajalli. Me yake nufi da tajalli? Shine huwa zuhuru, bayyana, shi ake kira tajalli. A zuhuru, abin da ya bayyana a kanka shi ake kira abin da aka yi maka tajalli. Amma tajallin kuɗi, tajallin ilimi, tajallin haƙuri, tajallin yarda, gashi nan dai nau'i, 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 nau'i. Abin da ya bayyana to shi ake kira tajallin da Ubangiji ya yi maka. Bayyanan abun shi ake kira. Wa tajalli bil asma'il ilahiyya, shi kuma yin tajalli da sunaye na Allah ya kunu, abin da yake kasancewa li kulli arifin, kowane masanin Allah yana tafiya ne da tajalli na Ubangiji ala ƙadari martabatihi, gwargwadon martabansa. Wannan sabir, wannan khashun, wannan taqiyun, wannan alimun, wannan gashi dai komi abin da ba a san ka da shi ba aka san ka da shi, to sunan wannan tajalli na Ubangiji. Shi kuma yana tafiya ne ala ismullahi ne, sunayen Allah ne. Kowane tajalliyat sunan shi zuhuri. Zuhuri na martaba. Wal fardul jami'u, shi kuma wanda ake kira fardul jami'u, huwa al muhidu bi kulli dhalika. Shi duk tajallin wani abu da aka yi maka, duk tajallin wani abu da aka yi maka na kowane irin halitta a duniya, shi kuma an tare an bashi. An tare an bashi.
Muhidun bi kulli zalika, duk irin tajallin da aka yi maka an ba shi, an ajiye jikin shi, an ajiye jikin shi. Walaysa Allahi bi mustankirin an yajma alami fil wahidi. Ba abin kokonto ba ne, duk abin da ke cikin duniya yana jikin kowane mutum guda ɗaya, illa in baka sani ba, baka sani ba. Amma wanda suka sani sun sani. Walaisa alallahi bi mustankirin an yajma alami fil wahidi. Kowane mutum ɗaya, duk irin halittar da ke duniya gaba ki ɗaya, an yi irin halittar gaba ɗaya an cusa masa, kuma aka rarraba ku. Akwai abubuwa wanda aka fardantar da kai, kai kaɗai kake da abin a duniya, ba mai irin abin sai kai. Kowa Allah ya bashi wani abu, kai kaɗai kake da shi a duk duniya, wanda ba wanda yake da irin abin sai kai. Amma a ɓangaren halitta, an halicci komi na duniya da siffanka. Ga temperate ai ya nuna kowa nashi na duniya daban ne. To akwai abin da aka baka wanda ba jikin kowa, amma komi na duniya kuma a wancan halittan an yi kai ɗaya ne. Walarifu, shi arifi masanin Allah, ya rafi nafsi, yana ganin cikin kansa, an laisa sama gairuhu, babu wani in ba shi ba. Shi arifi haka yake gani. Saboda haka malami da jahili suke kallon kallo. Shi jahili yana ga malami ya cika zurfafa a kan wani abu, haka haka za a ta tafiya. To haka ganin kansa a level ɗin da wancan ganin na malanta, haka a tsallaken gaban malami arifi shi ma yana ganin akwai abin da shi kaɗai Allah ya ma wannan abu, ba wanda yake da wannan abin sai shi. A haka zai gani. Ya tajalla bi tilka sifati, yana samun tajalli da wayannan sifofi, wal asma'i, da sunaye, illa huwa, ba wanda yake da shi sai shi. Wa haza, wannan likulli arifin, duk wanda ya san Allah akwai wannan matsayin. Lakinnahu, sai dai shi ya alamu anna zalika, ya san wannan abin da yake gani babu. Misali, a siyasan duniya, chairman yana da hadimi, yana da ofisinsa kamar duniya ne. Shi ma in aka buɗe ofisin, za ka ga ofisin kamar na gwamna ne, kamar na gwamna ne, amma ikonsa bai kai na gwamna ba. In ya zo shi ke huci chairman, ya ce zan yi muku kaza, zan yi haka, zai dinga faɗan abin da yake son ya aiwatar, ko zan ba ku kaza, ko zan yi kaza. Ofis ɗin haka yake. To haka arifi yake kallon abin. To amma ya san min fadali waye, daga ƙarƙashin gwamna ne ya samu, ya sani. Amma in ya tashi yana magana, sai ya dawo nan gurin, sai kuma sai ga shi yaro ne, yaron gwamna ne, amma kuma nan shi ne chief executive na akan kujeransa. Wa zaliku li arifin, duk wanda ya san Allah ya san haka. Lakin na ya lamu anna zalika min infadatul qudubi alaihi, amma yana sane An ba shi ne ɗaya ne, domin zai yi kamar gwamnan Kano misali, ai LGC sun kai 40 da wani abu a ƙarƙashinsa. To, daga 44, mu kuma namun 16 ne, 17 ne. To kaga ayanin kaso nawa har da ɗoriya. To irin wannan sanin kowa kuma yana da wannan ƙarfin da yake da shi. Ma'aikatansa, masu masa shara, hadimansa, kaza, ko ina an tattaba, an tattaba, an bayar. To amma san daga ina yake zuwa. Lau ara lakudubi imsakahu, da ƙudubi shine a ce matsayin gwamna, da ya so ya rusa su, la amsakahu anhu, duk baki da zai ce an sauka da su. Ana ganewa. Wa kullu arifin, kowane arifi, ala qadari martabatihi, gwargwadon martabarsa ne. Kuma a nan gurin kai ne Jos North, kai ne Jos South, kai ne Jos ina ne, yadda ake raba da garin, ko ina yadda ka ɗauka, kowane akwai irin muhimmancinsa a wajen gwamna da irin saninsa a wajen gwamna. Haka duk abin yarji'u ilaihi ne. Fi hazal maidan, a cikin wannan midani, illa al jami, sai qudubul jami, fa innahu, shi muhidun bi jami'il maratib, duk yana kansu gaba ki ɗaya, kewaye sanin kowa ayyan kana a ko'ina mutum yake. Hatta maratibul mala'ikati, hal martaban mala'iku. In an ce martaba na mala'iku, su mutane da yawa suna zaton mala'iku sun fi mutane. Mala'iku ba su fi mutane ba. Akwai abin da mala'iku suka fi mutane da shi, akwai abin da mutane suka fi mala'iku da shi. A wanda ai mala'ika duk aikin da ya kai baya zama annabi, ba taɓa yin annabi a cikinsa ba. Eh, ba taɓa yin annabi a cikinsa ba. To wannan martaban na wirasa mu an samu. Kaga akwai abubuwa daban-daban. Walau huma wara zalika min tajalli, yana da akwai abin da yake bayan haka na daga tajalli bil asma'i, na sunaye, wasu sifati da sifofi. Kaga aikin aljani shi a masa tajalli da filu aiki ne, aiki aljani aiki an masa tajalli da aiki. Amma tajallul asma'i wa sifati za ka ga duk yara ta a sauran mala'iku rauhanai, amma tajallin zati mutum ne kawai. Tajallin zati mutum ne yake ɗauka, shi ba sifa yake ɗauka ba, ba af'al yake ɗauka ba, ba asma'u yake ɗauka, a shi yana ɗaukan zatiya ne tajallin. Allati ɗaliba konu, wanda alkaunu suke nema, bi ƙadari ma sha Allah, gwargwadon abin da Allah ya so. La nihayata lillahi, kuma kaga babu ƙarshe ga Allah fi asma'i wa sifati, cikin sunayen Allah da sifofinsa. Wa kullu arifin, dukkan wani arifi, yaral wujudu, yana ganin samuwa, dakhilun, yana ƙarƙashin tahta mashi'ati, ƙarƙashin mashi'arsa ne. Mawjudun bi qudrati, Samamme da ƙudurarsa, hayyun raye ne bi hayati da rayuwarsa, kullun kuma kowane ala ƙadarin martabati, kowane gwargwadon martabarsa, illa fardul jami'i, sai fardul jami'i ne kawai ya sake fita wanda ya ƙaru akan kowa da kowa. Falahu jamila maratib, shi duk ya haɗa martabobin. Walau stila yana da shugabanci ala jamil maratibi akan dukkan martaba. Walahu zauqu yana da dukkan zauƙi fi jamil maratib cikin dukkan maratib. Walahu ihadatu yana da yayi ihada alshamilatu wanda ya tare fi jamil maratib cikin dukkan martaba. Walahu manu yana da hani, wala dai yana da bayarwa fi jamil maratib cikin dukkan martaba. To a irin wannan ne in izala sun zo sai su dawo wannan sai kaji sai su ce ai waliyai wai suna da man'u, suna wa yake bayarwa sai a ce Allah, wa yake hanawa sai a ce Allah. Kun ji sun mai da mutane Allah. Wannan abubuwan da ke faruwa kenan. Duk yawancin wa'azin su kaf abin da suke ɗauka kenan. Amma sun gani Allahu warrazzaku, law basadallahu rizqahu li ibadihi labagaw fil ardi walakinahu yunzilu bi qadri ma yasha'u innahu alimun qadirun. Arziki wani ne yake yi wa wani, amma da izinin Allah. Amma a nan ba sai da almani almudi wakili ne. Idan mutum ya zo yana rabon kuɗi, in ya baka ya baka, in ya baka ya baka, in ya tsallake wannan ya hana shi, in ya ba wannan ya ba shi, in ya tsallake wannan ya hana shi, in ya ba wannan ya ba shi, in ya tsallake wannan ya hana shi. Wannan a fili abin da zai gaya maka ba Allah ne hana shi, kai kana shi. Domin Allah ya ba shi, kai kana shi. Wannan duk duniya an yadda da wannan. Amma almudin holomani don aikin da ya yi aikin na Allah ne. Amma me yasa sai in an zo lokacin da duk abin da aka shirya shi a ilmance yadda yake zuwa kuma haka abin yake a kawo mutane iskali. Duk wani mai bayarwa shi ya bayar, amma Allah shi ya umarci shi ya bayar. La tafrahan bi an umin un'imta wa braha bima an ama in aqalta. Kar ka farin ciki idan mutum ya ba ku kuɗi in kana da hankali. Ka yi farin ciki da wanda ya turo shi ba ka kuɗin in kana da hankali. Kaga iza ra'aita Masar jalali la taɗaga, iza ra'aita Masar jamali la taɗaga warda Masar jamali. Idan ka ga mazhari na munanawa ya same ka, in ka ga mazhari na bayyana shi na tajalli, mazharin shi na tajallin. In ka ga wani mazhari na bayyana ya same ka, to karkance kai ka isa a ka yarda akwai mazhari kuma na jalala, wanda shi kuma zai iya samu ka farin ciki, bakin ciki zai iya samu ka. To wayannan mazahirun tajalli sunansu. Sannan idan wani ya dake ka, karkace shi ya dake ka, karkace shi ya dake ka. Dukan nan da rashin duka kyauta ne da rashinsa, idai ne wurin manu fi harin wahidi. Duka ta wancan da ya maka dukan kuɗi ya baka kuɗi, kaga jamala jalala. Da ya maka dukan rashi Ya hana ka, kaga jalala zalla babu jamala ce. To duk a cikin abun ana iya ganewa, ka gane ga abu, ga abu, ga abu, ga yadda abubuwan suke. Wallahi masallala. Saboda ka alman wali idawu duka suna zuwa ne daga hadaran mutum. Daga hadaran mutum tukuna Ubangiji shine turo mutumin ya yi maka. Shine iya gaskiya. Kowane abu in ka ga in maka mutum ne maka, amma Allah ne ya sa shi. In ya baka, Allah ne ci ba shi. Yau ɗaukan shi ne sai a ce an baka kuɗi, yau ba ran ɗaukan ka ba ne. Kuma haka za ka haƙura duk surutun da ka yi. Shi yasa ake son mutum ya mayar da lamarinsa wajen Allah don ya gane Allah. In dai ba Allah ne ya shirya abu ba, na rantse da Allah, in sama da ƙasa da ta haɗu ba wanda ya isa kasa. Duk kyautan kuɗin da ake, na rantse da Allah ba za ka samu kobo ba, saboda bai shirya ba. Ga abin, ga abin kamar za a kama, amma ba zai kamu ba. Amma haka kawai sai sako maka, sai kuma a ga an kama. To ashe kaga ana ganewa kenan, dan nan ne ake gane Allah da man'u da ida'u. Amma duk wakilan Allah su ne mutane, ba Allah ne ke sauko ruwa daga na arziki ba, a yana baka ne, ana nuna maka ne. Intaha ma amlahu alaina, wannan shine abin da Shehu Tijjani ya gaya mana. Wa min kalamihi radiyallahu anhu, daga zancen Shehu Tijjani yana cewa al-asma'u al-qa'imatu, sunaye wanda suke tsaye, allati daliba lakonu, wanda mutane suke tambaya, wanda mutane suke neman ta, asma'ul kainati kenan. Shine Allah da ya ce manzo annabi, ni ja'ilun fil ardi halifa, qala atajalu fiha man yafsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Lokacin da aka zo sai Allah ya ce, da ya halitta sai ce, an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Wannan shine al-asma'ul qa'imatu. An bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina. Ku bani labari me sunayen wayannan suna ke kira asma'ul kauni. Asma'ul kauni al-musammiyat. Ba ni sunayen wannan jama'a abin da aka halitta, in kun sani, kuna tutiyar mala'iku kun sani, in kun ba haka to ya damu an biyahum bi asma'ihim, kira sunayensu, to su ne asma'ul kainat. Ba kowane abu ba ne, amma asma'ul kainat ne. Wahiyar lati la wujudu lil kauni bidunihi. Yanzu wannan mai suna roba, me a ciki? Ruwa. To kaga wannan roban ya tsaya da ruwan. Roban sunansa tun zamanin Annabi Adam yana shine asma'ul kainat. Wannan waya, wannan sunansa littafi, wannan sunansa ma'ajin littafi, wannan sunansa shimfiɗa, wannan sunansa wisada, wannan gashi nan dai asma'ul kauni. Kowane abu ya tsaya da wannan sunan ne, kuma sunan Allah ne jikin kowane suna. Kowane suna shine asma'ul kainat, shine asma'u alqa'imatu allati la kaunu, wa hiya allati la wujudu li kaunin biduni. In ba sunan to ba, in ba sunan to abun ba samuwarsa ba shi. Duk wani abu na kaga akwai shi, to akwai sunan da aka yi mar, kuma akwai sunan Allah da yake taliki da shi.
Ko menene? Wahilati tusaru alaiha al'arifuna, shine arifai suka sani, shi yasa suka ga yana in ka gan shi to akwai sunan shi, ko da kuwa kai ka jahilci ba ka san me sunan shi ba, yana suna, domin baya yiwuwa sai da sunan Allah yake tsayawa. Duk bishiyoyin duniyan nan kaf gaba ki ɗaya, ka faɗi iya wanda ka sani na ɓangaren garinku, da iya tsirrai na duniya, ka faɗi iya wanda ka sani da ɓangaren garinku, ko ka haɗa da na wani garin, asma'ul kainat ne, sunan Allah ne, sunan Allah ne. Ciyawa, wallahi tallahi. Saboda in ka ga babu, in ka ga baka sani, to kai ne baka sani ba. Amma su sufaye sun sani cewa yana da suna wanda Allah ya masa, saboda ba yadda za a yi ya zauna ba tare da suna ba. In dai bai da suna, sunan shi babu kawai. Amma in yana da suna, ya bayyana duniya. Ko me kuma sunan Allah ne a cikin sunayensa. Na'am, hiyal asma'ul aliya, su ake kira asma'ul aliyati, allati man Arafa, wanda ya santa, alima minha, ya san lama wajadat tilka zati, wanda ya santa, man Arafa alima, ya san minha, daga cikinta, lama waje tilka zati, da ba a samu wannan zatin ba, da ba a same ta ba. Wa mal muradullahu min, menene manufan Allah da samuwar abin? Wa ma aqibatu amriha, menene ƙarshen al'amarinta? Min hairin aw sharrin, ko alahiri ko sharri. Wastiqrariha, menene ba tabbatata fi daril akhirati, in ta koma lahira. Fatalam, ana san min haza, daga wannan, anna kullu zarratin, kowane ƙwayar zarra, fil kauni, a cikin kaunu, laha ismun, tana da suna. Shine asma'ul kainat wa asma'ul qa'imati, asma'ul kauni, shi ake kira kuma asma'ul aliya. Shine kunna hurufun aliyatun, akwai wani baiti, kunna hurufun aliyatun, mu harafai ne maɗaukaka. Ai tun lokacin baka kasance ba, har kuma ka jawo ka kasance. Daga ina ka kasance? Annabi Adamu ya san ka, kai ma ka san Annabi Adamu. Yanda babanka da ya samar da kai, kai ma ka san Annabi Adamu shine babanka na farko. Me ya asalinka? Annabi Adamu. Kaga shine kullukum min Adam wa Adam min turabin. Annabi Adamu an yi shi da ƙasa ne, ku kuma an yi ku ne daga Annabi Adamu alayhi salatu wassalam. Kaga an tsawon abin nan, ka kunna hurufun, mu harafai ne, aliyat, mai tsawo maɗaukaki, daga nesa, tun daga shekarar dubu nawa an zo an yi mu. Wannan akwai harafofin da ka ɗauka su ma da a saukara jikin wasu, ba ƙari ba ragi. Wancan ɗin ma za a saukara jikin wasu har a zo yankewan tashin kiyama. Ka ashe kunna hurufin aliyatun. Na'am. Fatalau min haza, za ka sani anna kullu zarratin fil kauni laha isma, wa hakaza jaza la kauni. In dai ka san kowane zarra cikin kaunu yana da suna, to ashe da ka gane kowane gaba yana da suna.
Kullu zarratan zarratan, shi ma a ciro shi zarra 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 sai ka gane. In ka duba jikin mutum kawai, a jikin mutum ka tace ka ƙare ka gama iya bincikenka, sai ka duk gashin da ke jikin mutum shine bayan ƙasa kenan, shine tsarai da ke fita. Kowane gashi ba irin da ya ba ne. Wannan gashi, kowane gashin da ke jikinka ba iri ɗaya ke da wannan ba, kowane daban-daban ne. Ai kaman ciyawa ne a da shimfiɗa ne, kaman ciyawa ne wanda yake da itace da ciyawa duk su ne a jikin mutum. Har tafin hannunka ƙofofin gashi ne. Yawan murza da me kake dubawa? Da an bar ka ka mutu ka daina musafa da yawan shafe-shafe, gashin zai fito a tafin hannu. Har tafin kafanka rami ne na gashi. Komi naka gashi ne zai baibaye ka gaba ki ɗaya, za ka zama horo kawai ka fito gaba ki ɗaya. To haka ne. To kuma kowane gashi akwai aikin da ake nufin yayi, kowane akwai abin da ake nufi da shi. To ai gashi ai yana gani, ƙwayar zarko ba ganin sa ai. To kaga ajza'un wa kulli shay'in kenan, zarratun ajza'un. In ka ba da haƙƙin abin da ka bayar, to an san ka fahimci inda ake nufi da kai. Saboda haka komi ba za ka iya gane Allah sai ka tattara duk lamarin ka kamar wajen Allah. A nan ne za ka iya gane wasu abubuwa da yawa. Sun makala sai na radiyallahu anhu, iza aradal kabiri, idan babba yana buƙatan an yi tawajjaha ilal kauni, ya fuskanci kaunu min alakawani daga cikin kasantattu, fale tawajjaha ilallahi bi ismihi, sai ka nemi Allah akwai sunansa al-khasun bihi, sunan Allah khasun bihi, yanda ake bugawa. To a nan ne ake neman sanin wa me sunan Allah. Allahu ne ko Rahmanu ko Rahimu. To da Allahu Ar-Rahmanu, duk Ar-Rahmanu har aka yi al-Musawwir, duk wani suna sifa ne na Allah, ba suna ba ne. Sai aka ce to iza arada al-kabira, idan Kabiru an yi tawajjaha ila kauni, yana son fuskanci kaunu min la'akawa ne, fale tawajjaha ila Allah bi ismi al-khasin bihi, sunan shi keɓancacce. In ka ce Allahu, to abin da za ce maka Allahu ba ismin zati ba ne, ba ismin zati ba ne. Shi Allahu sunan da yake ɗauka yana ɗaukan ismul martabati ne, amma ba sunan ba kenan. Ismul martabati ne. Sai aka ce ma ka neme shi, to wannan shine ismul khas bihi. Wannan illa nadir andaru kalilan suke riskansa, kalilan suke riskansa. Wannan shine. Sai ga sunayen da manzala sallallahu alaihi wasallam ya kiran Allah da shi. Kaga ya kusa ya hayyu ya qayyum ya zal jalal ikram ya duk sunaye sunaye ne, amma wanne ne asalin sunan waye ne shi ba bayyana shi ba.
Asalin su.
Baya yiwuwa. Baya yiwuwa. Fayati karhan, zai zo masa karhan, kowane irin mutum haka zai zo maka. In ka ne kaunu zai zo maka. Shine in ka kira Allah, abin da ake buƙata ko menene abin zai zo, abin ko me zai zo. Sai ce wa kazalika, haka nan askaratul asma'i. Askaratul asma'i su ma askaratul asma'i sojoji ne na sunaye wanda kawai in an faɗa ma dole dole sai an jigata ka, ana kiransu askaratul asma'i. Wai harjatun ana asma'ul kauni, su ba sa cikin asma'ul kauni, ba cikin asma'ul kauni suke ba. Wancan asma'un daban, wannan na faɗa maka na asma'ul kauni wanda maganan Annabi Adamu alaihi salatu wasalam da sauran ya Adam an bi'ahum bi asma'ihim daban, asma'ul aliyati daban, asma'ul khasim bihi daban, askaratul asma'i daban, kowane kujerarsa daban. Idan ka zo ka ce mana duk kai mana bugun shagirgiri, kai bugu ɗaya ka ce abin ya zamo abin da ake nufi, to abin ba haka zai kasance ba. Sai a zo a ce ma to muna son mu gane waje kaza da waje kaza da wani suna Annabi Adamu ya yi kaza, da wani kaza kaza, haka za ka gane. Za ka gane kowane akwai kujeransa, kowane akwai matsayinsa, akwai abubuwan da ba a kowa ake ba ba. Yanzu misali, na yi bayani kaɗan. Annabi Sulaimanu ai annabi ne, amma Asifu bin Barkhiya, sunan da aka sanar da shi a ƙarƙashinsa, ai sunan yana jikin Annabi Sulaimanu, amma Annabi Sulaimanu bai ba shi aka ba shi izinin ya yi amfani da abin ba, sai aka yi amfani da Annabi Sulaimanu yana sani, amma sai aka ce ayyuhum ya tini bi arshiya, waye zai zo min da gadanta? Sai ce ana cika bi qabla an taqum min maqamika haza, zan zo maka da gadon Balkisu kafin ka tashi daga wajen shari'anka. Annabi Sulaimanu sai nuna yana da bukatan abin da ya fi haka sauri, domin zai iya yiwuwa tun da take da irin mulki mai ƙarfin haka, da akwai abubuwan da ya shafi rauhanai da jinnu a ciki. Za ta iya abin da kafin a yi hakan ta yi. Ƙala Asifu bin Barkhiya, sai Asifu bin Barkhiya ce ana atika bi qabla an yartaddu min maqamik, ana atika bi qabla an yartaddu ilayka darfuka, zan zo maka da gadan qabla an yartaddu ilayka darfuka, tun kafin ka kifta ido haka, kifta ido haka kawai an zo maka da shi. Annabi Sulaimanu ba shi da kansa ba, amma kalman da ya yi na ta'ajibi, ashe ka san wannan ismin Allah ya buɗa maka ka gane shi, shine wanda ya ce za a zo maka da shi karhan, ko ina ne abin da za a yi maka za a zo maka da shi. Ai ya zal jalali wal ikrami ne, amma hidiman da ya yi wa ya zal jalali wal ikramin, kai kayi irin wannan hidima? Shine kalma haya shari, haya shari Shine ya zal jalali wal ikrami hashari ya zal jalali wal ikram ismi ne. To a cikin ismin suna ɗaya, sunayen yawanci yana zuwa 11 ne. Ɗaya daga ciki kawai in ka kira shi, in ka san shi, na rantse da Allah duk abin da ake son Allah ya yi sai ya yi. Amma ga shi a bakin mutane, saboda ba ka yi masa hidiman da ya cancanta ta gurin da yake na asararu ba, ba za ku ko ka kira shi so biliyan ka samu lada na kira, amma ba za ka samu abin da ake nufi ba. Shi yasa wasirru la yanalu inda al, shi sirri baya samuwa lokacin bayyana. A'a, aiki kake tukuru kafi ka yi idraki ka gane abin. Saboda haka ko ka zo ka faɗi abu, za ka ji mutum ya faɗa maka ce wannan shine ismul lazim. Ga manzala sallallahu alaihi ya ce waye addu'a nan? Aka ce wani ya ce kadda wata bismillahi azim azam. Lallai ka kira Allah da suna mai girma, ismul azim azam. Haka manzala ya faɗa, sai ya ce to in haka ne faɗa kai ka yi abin da za ka yi abin ya yi. In bai yiwu ba ka san ba ka kai ƙwarin wurin ba. In mutum ya yi musu, misali biyu ne za mu yi kawo. Akwai ismi a bakinka, ka san ismin yana hannunka, amma baka kai matsayin aiki da shi ba, ba zai tasiri ba. Kuma ism lazim ne. In ka ce a kana musu, ya ce to a kamo sa danne, a kawo ƙa ba wannan yaron, ism lazim ya zo yanka sa din zai iya. Kuma wuka mai kaifi ko a ba wannan ɗan shekara 27 ɗina, ai ba zai yi ba. Kuma ga shi ism lazim, amma kuma ƙarfinsa bai kai tasirin ya yanka yanku ba. Amma a ɗauko irin su Musa ko su ana baka, in ka ce bismillah ma ka ga dama ne, ba sai ka faɗi bismillah ba, tunda wanda ba musulmi ba yana iya yanka, ƙarfinsa ya kai. Saboda haka ba a sakan ism lazim a ko'ina. Wannan wukan shine ism lazim a wannan lokacin. Allah yake askaratul asma'i haratun ana al-asma'i kauni wa hiya fi tawjihi lil kabiri, wajen fuskanta ne ga babba, misal asma'il kauni sawa'un, amma misalin sa da asma'ul kauni ɗaya ne. Wa haza wannan min al maktumi, yana daga cikin ɓoyayyu, allazi la yanbaghi an yuzkaru lil wanda bai kamata a sanar kowa da kowa ba, bai kamata. In aka sanar da samu damu, bai kamata ba. In ta kalamu radiyallahu anhu, magana ta kai nan Shehu Tijjani ya ce a dakata iyana. Wa qala Shehu radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce inna jami'al asma'il kainati, dukkan sunaye na ka'inu na kaunu, laysat bi hadisatin, ba fararru ba ne. Asma'ul kauni wannan laysat bi hadisatin, ba fararru ba ne. Ai ma'aniha, ma'aninta ba fararru ba ne. La hurufiha wa aswatiha, ba harafinta ba, ba sautinta ba. Asma'ul kauni ai abu guda biyu ne ke shiga cikin abu ɗaya. Yanzu ka zo Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmanir rahim, maliki yawmiddin. Ya me kai?
Karatun me? Na'am, karatun ƙur'ani ko Fatiha na karanta, shikenan. Karatu na shine karatun Allah. To nawaye?
اللفظ لفظ الباري.
To.
الصوت صوت القارئ واللفظ لفظ الباري.
To shine abin da ake nufi. Lafazin, ma'anin lafazin na Allah ne, amma sautin abin da nake isarwa naka ne hadisi. Murya da nake amfani da ita murya ce tawa, hadisacciya ce, hadisa ce, amma lafazin ma'ani din na Ubangiji ne, saboda haka ba hadisi ba ne. Alif alif yake tun azal, alif yake, babu canji. Amma dan na ce alifun Allahu, na kira Allah, to faɗan da ne sauti ne, lafazin kuma na ma'ani na Allah ne, yadda yake kenan. Shi ma irin wannan yana ɗimotar da 'yan gabadai gabadai, kuma ba su yadda sun sani ba, kuma suke musu a kai, kuma bayan da zai li'anna Allah tabaraka wa ta'ala, Ubangiji ya tsarkaka ya ɗaukaka, ta kallama biha, Ubangiji ya riga ya magana da asalin harafan fi azalihi, tun azal. Fa su kana min kalamihi, duk abin da Allah ne ya yi magana kansa, fahiyya kadimatun, to kadimi, la hadisun, ba hadisi ba ne. Walan yasbak walan yusabiq, babu abin da ya riga shi, radiyallahu anhu, ila hazal mani, ba wanda ya riga shi wannan ma'ani. Wassalam. Wa min kalami radiyallahu anhu, yana daga maganar Shehu Tijani, ƙala ya ce lillahi subhanahu wa ta'ala ahkam, Ubangiji yana da hukunci min alƙadari, na nufin ƙaddaransa, fi halki, a cikin halittansa. Mimma huwa muhalifu li surati shari'i, ga abin da Allah ya yi, ƙadarin yadda Allah ya so kenan, ƙadarinsa ne a cikin halitta Allah ya yi abu, amma kuma ya saba da suran shari'a, ya saba da suran shari'a. Taraddu ala zalika al-ahkam, sai a komar da wannan hukunci a hakamun minal muqabalati, wato hukunci nan daga muqabala ta sama bilisan hikimati, wanda ake ambaton shi da harshen hukunci. Sai a ce in ka yi sata za a yanke maka hannu, in ka yi sata za a yanke maka hannu, haka ne? Amma in ka yi aiki na alhairi da hannun da kai, za a baka sakamako. To, a nan wani hukunci Shobran ya yi wani magana kai, ce ɓarawo ne sata. Sai Ibrahim ya ce ya yi, ya ce ya ci satan, ya ce ya ci, ya ce nashi ne. To she in kuma nashi ne, me yasa aka kama shi har aka yanke mar hannu? Sai ya ce gaggawa ya yi, yin haƙuri. Da ya yi haƙuri, arzikinsa ya zo masa. Duk abin duniya haka haka yake. Saurinka ka ce sai ka yadda kake so, ba ma ba, sai a ce to a maka ladabi, a yanke hannun.
Amma da ka haƙura har ka ci, lallai arzikinka ne. Wallahi tallahi billahi lazi, inda mutumin da yake zina da mace da zai yi haƙuri, wallahi sai ya aure ta. Ko da kwana ɗaya ne, wallahi sai ya aure ta. Amma gangancin ka kasa haƙurin ake maka uquba. Haka Allah yake. Saboda babu wani abin da Allah ya shirya yana sane ya shirya wannan ƙa'idan. Ko mene in ka gama an ce isabatun aw jazan wa uqubatan, ko an yi maka sakamako da alhairi ko shi yasa Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Haƙuri babu nufi shi. Haƙuri to da wannan ne mutum yake kaiwa ko ina a cikin tafiya. Da wannan ne mutum yake kaiwa ko ina cikin wannan tafiya. Idan ya samu wannan hukuba da ta yi samunsa, kuma kadari ne na Ubangiji ya sauko gwada ka zai a gane ko kaya da wala budda minha, dole sai ka ɗauki ɗaya, ko sakamako ko bala'i. Wa min wurudiha, daga yadda take zuwa, fataratan wani lokaci ya sirful haƙa, Ubangiji yana juyarwa tilkal hukumati, sai a canza wannan hukuban alwari da wanda ta zo ala tilka zunubi, akan wannan zunubin, biyu waje min wujuhi sarfi, ta wani fuska da fuskan barna, wai kasiratun akwai mai yawa. Ya ji abin bai mar aka wanda suke shan giya ko suke zina ko suke sata, amma sai su ta kuka. Ya sha bamban da wanda yake shan giya ko yake zina yake dariya, ba iri dai ba ne. Mai yi wani abu ya ji ya kulle shi ya dawo yana kuka akan ya saba Allah, Allah ka ci karin yi na yi. To mafi yawa ana yubaddillahu sayyi'atihim hasana, munanan abubuwan ana mai da shi mai kyau. Wannan shine tasarrafin da Ubangiji ke magana a cikin kudura, kuma suna nan da yawa. Mutumin da ya kashe mutane 99, ƙarshenta ya kamar kaga ulaika yubaddilu sayyi'atihim hasana ne, wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ai haka abun yake, tasarrufi ake juyawa sai a dawo da su. To amma ka yi abu na sabon Allah, ka tsaya kan daidai kake, kai mai buɗe ido ne, kai a daidai kake, a tashin hankali. Shine ma'ana an nadamu taubatun, nadama tuba ne. Nadama tuba ne. Daga wannan yana iya sa mutum ya ce astaghfirullah. Shi abin da Allah ya ƙi kamar laifi kuma ka jajirce ka ga akan gaskiya kake, to wannan bala'i ne. Yawanci ba a cika nasara a gafarta mutum ba. Shine hikima Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya ce ɗan kowane mai sabo zai iya karɓan ɗariƙarsa, domin sabon sanin kayi sabon shi ya sa ka karɓa ɗariƙan. Sanin kayi sabon shi yasa ba za ka iya da sabon ba, to ya kamata ka nemi waɗansu kariya ka kama Allah, istighfari da salati wa manzala da la ilaha illallah, dan ka shiga fada. Shi yasa Sani Awal Allah jikan rai, ya ce shi fa ɗariƙan nan ba aikin mutanen kirki ba ne, sai wanda ya san yana da laifi ne kawai yake karanta ɗariƙa. Wanda ya san baya da laifi ya sha zamansa. Eh, ya ce ai shi aikin ɗariƙa, amma in ka lura kuma abin haka ne, ai yarda da laifinka ne a wajen Allah don kar a kama ka kake neman kamun kafa da manzo Allah. To tun da kuma kai kaga ba ka da laifi, to me na kan sai kai? Ba wanda aka tilasta masa ya yi ɗariƙa. Amma in ka san kana da laifi, to ka shiga kara irin namu, mu zo mu nemi gafara wajen Ubangiji. Amma in ka san baka da laifi, shikenan, tun da baka da laifi ka sha zamanka, ka huta. Shehu ne yake cewa duk wanda zai karɓi ɗariƙa na, to ɗariƙar ta masu zunubi ne don neman gafara. Sai kamar mai shan taba fa, sai ce a ba za ba shi ɗariƙa na ba. Me yasa ba za ba shi ɗariƙa? Saboda bai yarda yana zunubi ba, bai yarda laifi yake ba. Shan ta banza, barin ta banza suka ɗauka. To tun da bai yi da laifi ba ne, to bai kamata a ba shi ɗariƙa ba. Shehu Atiku ya ce ai in mai shan taba ya yarda zunubi yake yi, to a ba shi ɗariƙa, domin tana daga cikin jami'ul usatu, masu saɓon Allah. Shehu Atiku ne ya amsa wannan shi kaɗai. Shi amsa ya ce in ya yarda yana zunubi, in ya yarda shan taba laifi ne, to ya karɓa, domin yana da cikin jami'ul usatu. In kuma bai yadda yana shan taba laifi ba ne, to kare taba masa ɗari ƙasa bashi. Amma mai shan giya ko fasiki ko wane ne ko makaryaci ko waye ko waye, aikinmu ne wannan, aikinmu ne, laifinmu ne, wanda dukkan ba wanda ya kuɓuta ga barin aikata haka. Yanzu aksari ka ɗauki wani zunubi guda ɗaya ka wajantar da shi a cikin al'umma, neman mata. Manyan bayin Allah da yawa da ka sami suna ciki, amma shan giya ba sa yi, ba sa shan giya. Saboda kowa da irin rabon da aka ƙasa masa ne a yi. Amma wani da ka ga inda ya ɓangare mata ne, to shi fa kamar ba haram mai ɗauka ba. To akwai wanda suke ɓoyayyu masu sabon Allah masu yawa. Akwai wanda sabon su ya fi ƙarfin zinama, domin sabon hawa-hawa ne, domin akwai kaba'ira. In tattani kaba'ira matan hauna ankum nukaffir ankum sayyatikum wa nadkhulukum madkhalan karima. Kaba'ira tana gaba da zambu, amma kauraruwa take a kai. Sai ga mutum ya bar ƙarya, baya ƙarya, baya shan giya, wannan duka baki ɗaya zai kauce wayan nan. Amma wani za ka zo ya fi auki a zina, shi kuma ya kai ka gane ya abubuwan suke ya kai. Allah ke Allah ya kare mu. Saboda haka mutum ya gane da shi mai sabo ne kawai, kar ka tsamar da kanka. To Shehu Tijjani yana gayyatan in ka yarda kana da wannan kwandon na sabon, ka kama istighfari da salati wa manzala da la ilaha illallah. Dan shine asa an yi baddillaka sharuka hasanan. Allah ke ka sabki sadakati, kaman ba da sadaka, shi ma na juyar maka da abubuwan da yake muna na kyawa. Ausilatu rahimi, shi ma sada zumunci, shi ma ana juya maka da munanan ka samu hasana. Aw igasatul malhufi, Ka taimaki mutumin da aka cuta. Aw shafa'atin waliyin, ko ka shiga cikin ceto na wani waliyi, waliyi ko na gwamnati ko na Allah, duk na Allah ne. Eh, amma ka sa shi a, in ka sa shi a wanda ka fi sani, mu mun fi, amma muna iya ganewa sai kana cikin police station sai zuwa ce me ya faruwa, wawa ne kaza da kaza da kaza, tunda bai shafi kaza da kaza ba a sake shi. Walin gwamnati ne kuma ya yi yayu ce ku sake shi, amma an ba shi ruwa ya yi wanka, a haɗa marma da kuɗi ko bayi, duk an yadda da wannan, amma ba a yadda da waliyin Allah ba. Kaga iskanci ai yawa. Allah ya kiyaye. Aw ghayr zalika min wujuhin, ko wani haka daga cikin fuskoki daban-daban, ba irin wanda kawai na kawo ba. Wataratan, wani lokaci turaddul uqubati, za jiyo da uquban bila sarifin, ba tare da an yanke ta ba. Fatalaka hazawata ahli tasarrufi, sai za ta su masu ahli tasarrufi su kuma da su gamu fata kaufi zawati, sai abin ya dawo jikinsu. An yi kaza, an yi kaza, to a kaina an yi kaza, an yi kaza, ka ci bashi, an yi kaza, an yi kaza, to bashin nan da na rikici a da shi kaina, ni zan biya. Kaza a yi kaza, ni zan biya. Za ta tasarrufi kenan. Fatako ala sahibiha, sai abin ya koma kan masu kujeran tasarruf. Wa man ta'arada min al-awliya'i, duk wanda ya fito daga cikin wali lidafa zalika anhum, dan tunkuɗe wannan ɗalabar lirahatim, yayi ne dan ya hutar da su kai ya ƙwaci ka. Salladahu Allahu alaihi, Allah zai sallada shi a kansu. Fa inna la takhraju majjanan, ba ta fito haka kawai, sai an yi aiki akan haka. Allah ka taimake mu, Allah ba mu ilimi mai albarka, ya ƙara mana son manzo Allah, ya sanar da mu Allah, ya sanar da mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة تم لو لا زال ولا أبد الزمن ما كان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.